A sauya shi mai hannun ɗauka an ajiye.
Kamar yaushe ka fara jin zazzaɓin?
Za ka yi kwana 3.
Kakan ji shi kamar da wanne lokaci? Kana wuni cikin zazzaɓin ne ko kuma lokaci-lokaci kake jin zazzaɓin?
Ba na wuni, sai dai da yamma haka ko in zan kafin kwanta bacci da daddare haka, sai in ji jikina ya yi zafi.
Ah, Dr. Amin. To, gashi je a mates ko? In an yi sai ka dawo.
Daktar, in ji Sama'ila.
Dr. Aminu, yau off kake ne na ga kamar ka abin nan.
Ai na je wata gaisuwa ne cikin gari.
Ok. Eh, gaskiya ne.
Ai, to ya labari?
Wallahi lafiya lau, dakta.
Ya na ga fuskar ka yau kamar kana cikin damuwa ne.
Kai dai bari. Matsalar gidana ce, dakta. Wato matata irin 'yan waye wannan ta matan zamani gaba ɗaya ba ta da ita. Ba ta san komai ba illa in na yi baƙi ta zauna ana hira ta riƙa bani kunya. Za ka ga dukkan mata na abokaina wayayyu ne. Matarka yanzu ai wayayya ce. Ka gani? Amma ni na rasa yadda zan yi. Duk wani abun aka zo da shi na wayewa, matata ba ta san shi ba.
In har ba ta da ilimi na boko ko na Muhammadiyya, akwai makaranta da ake yi ta shekara ɗaya ta mutane ko manya ko yara, za ka iya sa ta ta shekara ɗaya a ciki. To in Allah ya yarda, ko don tarbiyyar 'ya'yanka ma ya kamata ta ce tana da ilimi na boko ko na Muhammadiyya. Saboda ka san tarbiyyar 'ya'ya tana ga mace. Fita muke yanzu, kaga tun safen muka fito ofis ba ma koma wani lokacin sai dare, ko ba haka ba? Kana gidan ma za a kira ka a waya a ce ga feshin an kawo ma. So ni dai shawarar da zan baka kenan.
Abu ne mai kamar wuya. Saboda ai wanda za ka sa a makaranta ma ya fahimci abu, to tun daga yanayinsa ka fahimci cewa mai fahimta ne.
Dakta, in na ji kana faɗa wannan kalaman sai ka bani dariya, ka dinga kiran matarka da kingiya. To tun farko ka baka aure ta, me yasa baka yi bincike akan ta ba? Ka gane cewar tana da ilimi ne ko ba ta da ilimi.
Dr. Aminu, ba za ka gane matsalar da nake fuskanta da matan nan a gida ba. Wannan shine dalili na da ya zama wajibi ƙara aure.
Da kake ta magana za ka ƙara aure, za ka ƙara aure. Shin ka sanan mata cewar kana so ka ƙara aure?
Ni ba sai na gaya mata ba. Ina nan ina duba yawa, duk sanda abu ya zama daidai kawai za ta ji. In ya so ko a lokacin da za a yi abun kawai sai in gaya mata. Amma ni yanzu ban ga wani amfani a ce tun yanzu sai na gaya mata. Kar fa ka manta zamana take ba ni nake zamanta ba.
Haka ne, gaskiya ne.
In lokaci ya matso za ta ji.
To Allah ya zaɓa ma mafi alkhairi.
Amin ya Allah.
Amma dai a ci gaba, ni dai shawarar da na baya, inda hali ta koma makaranta ko ta shekara ɗaya ce part time ma ta dinga yi, ko da yake sakandare ma ka san akwai yanda za a ɗauki mutum ko bai firamare ba, daga nan za ta iya samun wayewa na rayuwa. Ka ɗan yi trying ɗin wannan abun ko da za ka ƙara auren.
Eh, wannan sai dai na je mun shawarta da ita.
Ta ma za ta ji daɗi.
Na gani. Nawa zan bayar?
Ke ma kin sani ai babu ciniki a tsakanina da ke.
To, wani lokutan kikan zo min a matsa ne.
To wannan karan dai ba a matsa na zo ba.
Na siya 70.
Kin ga ban 70 ɗin ai ba ni da asara.
Baiwar Allah, ina zuwa haka?
Kai ni za ka yi inda za ni?
Zan iya kai ki mana. Kuma tun da ga har na yi gaba na dawo, ai kin san zan kai ki duk inda yake so ki je. Ga shi har mun fara tafiya, amma baki gaya min inda za ki je ba.
Ha, to ko dai akwai inda idan na ce maka zani ne ba za ka iya kai ni ba.
Kin ji sai ka ce wani mai laifi? Ina ne ni ko ba zan iya kai ki ba?
To wa ya sani? Tunda ni ma ban san ka ba ai. Yanzu ma zan fara kiran mutanen gidanmu in fara gaya musu cewa mota kala kaza ta ɗauke ni mai kama kaza.
To yanzu dai ga kwana mun zo, ina zan bi?
Dama za mu bi.
Dama?
Mm.
In kin kira su,
Mm.
kada ki manta.
Mm.
Bayan kin gaya musu kalan motar, ki gaya musu kalar kayan da na saka.
Mm.
Kin ga wannan zai ba su sauƙi wajen gano ni ko da kin ɓata. Ko?
Haka maganan ka yake kuwa.
Wato kamanninki da fasalinki sai mun kama da ke 'yan nan garin ce.
Mm.
Na cinka?
Eh, kai ba ɗan garin nan ba ne?
A ni ba ɗan garin nan ba ne, baƙo ne, sabga ce ta kawo ni.
To, lallai kam. Haka ake so. To ga gidan nan fa mun kawo.
Da wuri haka?
Mm. Ya isa.
Hira ba ta je ko ina ba har mun zo? To, masha Allah. Nan ne gidan?
Nan ne.
To gashi har mun zo kuma baki gaya min sunanki ba.
Sunana Jamila.
Ni kuma sunana Abubakar Sadiq.
To, lallai kam. Babban suna kenan.
To na gode.
Mm.
Kuma na yi matuƙar farin ciki da haɗuwa da ke a wannan rana. Ina fatan wannan haɗuwa za ta haifar da alkhairai masu yawa da izinin Allah.
Insha Allahu.
To na gode sosai ko?
To shi kenan, na gode ni.
In na zo na ce Jamila dai kawai. To na gode, zan zo domin mu tattauna sosai. Yawwa, haka shirya?
Ah, na shirya Dakta.
Ni ma na shirya ai, sai tafiya ko?
Dakta, baka da magana sai ta Jamila.
Aha. To.
Yau dai za mu je in ga Jamilan nan.
Mhm.
Amma ka sani idan ba ta yi ba zan gaya ma wallahi ba ta yi ba.
Babban magana. Ai Jamila da Aminu, idan ka ganta sai dai ka gane cewa ina ma rage ta yadda nake gaya ma ita.
Ka san ni ina.
Dan ba yi ba ta ma wuce yi.
To zan dai gani, ka san ni ina son kyakkyawan mace.
A mu je yau. A ta gaban mota ce.
Ka sani.
Kai, wato wani abu da nake ta gani a wayan nan, wani labari nake ji kamar akan budget ɗin da aka yi.
Assalamu alaikum.
Ah.
Yawwa, na yi mata magana yanzu za ta fito.
Yawa,
To, to, to,
Amma
to mun gode.
to,
kafin ta fito bari in ɗauko muku abin zama haka.
Ka kyauta.
to mun gode ko? Ƙaninta ne ba.
A dala fa. Na gan shi shi ma saurayi da shi.
Eh, da alama dai ƙanin nata ne, ba ni da tabbas, kawai gaya ma ne dan zuwa na na farko kenan nima.
Eh to. A to.
Bismillah.
To.
Yawwa to.
Ai kai ne saraki, kai ya kamata ka zauna akan wannan, ita sai in ban mata ɗaya daga ciki.
A'a, zauna kai ma.
A'a, ka zauna, ita sai in ban mata wannan.
Kuma ce ma aka yi kujerun gidan sun ƙare? Ka iya zaman ka mana, mu ba baƙi ba ne? Ita kuma tsaye ta tsaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim, ya Allah.
Kai!
Na ga ni ma na gani a wayana.
Wato akwai rikici fa akan bajet ɗin nan fa. Kamar wasu na ƙalubalantar abubuwan yadda suke.
To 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 to.
Masha Allah. Gimbiya, gimbiya, gimbiya.
Ina wuninku?
Lafiya lau,
Lafiya lau.
Gajiya.
ba gajiya.
Usman! Da Allah ɗan ba abin zama a ɗakinka in akwai.
Gimbiya sarautar mata.
Ni ya kamata in yabe ta ba kai ba.
To, a'a.
Yanzu fa muna wani zamani da in ka jira sai an yabe ka, to ba za a yabe ka ba. Shi sa ni ba na jira. Da na ga abin yabo da nawa da na kusa da ni, to sai in yaba masu dan in ka ƙyale mutane ba sa yi.
Abubakar kenan. Ko da yake ganin daɗewar da muka yi ma muna jira kafin ta fito, ba kanta aka fara ba.
Eh? To.
Lokacin da na je neman matata, zuwa na na farko sai da ta samu minti wajen 45
Cap.
kafin ta fito ta same ni. Ashe tana can tana kwaskwarima.
Ah, to waccan kenan. Ai wannan ita da kwaskwarima sun yi hannun riga.
A gaskiya ni ba kwaskwarima na tsaya yi ba.
Wanka ma sai ta sau 5 a rana.
Kwalliya na tsaya ne masa dan ya gani.
To me na tsarguwa? Ba cewa ne ta tsaya yin kwaskwarima ba.
A'a, to ai yadda kake faɗa.
Eh.
Ita dai wannan kana kallon ta ka san ma ba kalar kwaskwarima ba ce.
Wannan haka yake.
A Jamila, wato ala kulli halin sai in ga kina ƙara kyau. Yanzu ba zan haɗa kyanki da na gani sanda na ɗauke ki na rage miki hanya da yau ba. Kin san akwai wasu mata da za ki ga kullum sai sun ɗan ɗora a kyan da suke da shi. In ka gan su yau sai ka ba yadda suke jiya ba ne.
Kai dai ka faɗi gaskiya, kaka min daɗin baki, wai da gaskiya haka yake faɗa maka?
A to ni dai sumbatun da na gani yana yi tun kafin mu zo, na tabbatar da maganar da yake faɗa gaske ne.
Wannan sunansa Aminu, kuma aminina ne, shaƙiƙina ne, abokina ne na ƙud. A dukkan wani sirri na a rayuwa ba na yin sa sai tare da shi. Haka zalika shi ma duk wani sirrinsa babu wani abu da yake ɓoye mu. Likita ne shi, kamar ni ma yadda nake likita, muna aiki kuma a asibiti ɗaya tare da shi. Na same shi na gaya masa komai a kanki, kuma na nuna masa muhimmancinki da kuma yadda nake ji a cikin zuciyata, ma'ana game da ƙaunarki. To wannan shi ne ya sa na ga ya kamata shi ma mu zo da shi ya ganki ya shaida. To don haka ki ɗauke shi amini na na kusa.
To alhamdulillah, Malama Jamila, duk da dai yau na fara ganin ki, amma da alamu ya nuna mai hankali ce ke, mai nutsuwa. Da alama akwai ilimi a tattare da ke.
Sosai kuwa.
Kuma ba yaban abokina zan yi ba. Wallahi in kika auri wannan bawan Allah, kin wuce tunanin dukkan abin da kike so. Mutum ne mai kirki, mutum ne mai haƙuri, mutum ne wanda ya san ya kamata. Don haka ba na raba ɗayan biyu in Allah ya baki wannan. To lokacin sallar ma la'asar ya yi.
Eh, an kira sallah.
Bari in ɗauko muku ruwan alwala to.
To.
Da sai in kwana ina zayyana miki bayanai a kansa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ya. Akwai hankali ba.
Allahu akbar, Allahu akbar. A'a. Wannan masallacin ko dai sun yi hayo wani balarabe ne, ina ji ba kamar irin namu na Hausawa ba.
Yana rerawa ba, to ai ka san yanzu.
To,
To.
Bari in ɗauko muku da duma abin da na manta.
To shikenan.
To. To ai.
Bismillah, bismillah.
A kai ka fara.
A'a, ni ina da alwala.
Ok, kana da alwala?
Ai ni ka san ni alwalan azahar sai na yi ta la'asar tukunna.
Ah. To ai ni barin sauri, barin ajiye kayana a nan da shi kansa agogon.
Ki sauri.
Sai in ɗaura da sauri ko?
Ki sauri ka ɗaura. Wani lokacin har magariba ba.
Eh, kai.
Ka san abin da yake damun mutane basir.
Ai akwai irin ku masu ƙarfin riƙe alwala.
Ba na manta, ai ka san Malam Abdullahi shi baya riƙe alwala saboda basir ya mai yawa.
To ai ba su yanzu ba ya zama kusan gidan kowa.
Kai, Allah ya sauke.
Kuma abin da yake kawo shi ka gane? Cima.
Maiƙo ba?
Eh, da ciman mu ma mutane ba sa kiyayewa. Mutum sai ya saki ciki ya ta ɗiban abubuwa. Ɗan daurin nan su sai relying a kansa su ce kullum shi za su sha.
Wallahi duk ai duk yawanci yanzu abincin da muke ci basir yayi yawa a ciki. Kayan basir maiƙo ne kawai fa zalla sai zaƙi.
Wallahi, wallahi.
Dole mu samu matsala a rayuwarmu.
Ai, kai dai bari.
To, ka gani.
Ai mutane yanzu. Ah, har za a tayar?
Bismillah da Allah mai sauri.
Ah, to barin hanzar.
Za a tayar.
Bismillah, sallallahu alaihi wasallam.
To ai, Eh, mu hanzarta an ta kada ko da yake mu je.
Sauri kan mu je mu rasa.
Karen nan tana da haƙuri.
Allah sarki. Ai ka san a cikin dabbobi ma ana samun masu haƙuri. Ka gane? Duk wata halitta da ka sani ta duniya, Allah yana yi mai haƙuri da mara haƙuri.
Eh, gaskiya ne. Eh, amma ina ga za ta fito fa ta gaba ma nan ko ba mu ce mata mu.
A to menene, ba dai mun je ba, ai sallar ita ce gaba.
Eh, a'a.
Alhamdulillah.
Na fa bar wayata da agogona a wajen nan.
Oh, a nan ko?
Eh, amma ina ganin in ta fito ai za ta shiga mun da su ciki.
Eh, da kai alwala.
Eh, ba za ta bar su a nan.
Gaskiya ne. Ina zaton haka ne.
Na faida.
A mun dawo.
Amin. Alhamdulillah, ai limamin unguwar kuɗin nan baya tsawwalawa, a hankali ya fi jamu a nutse ga nutsuwa. Kuma kin shafa addu'a. Ai ana sallama na ɗaga hannu na riƙa jerowa.
Kai. Dan wai dan Allah me isa kake haka, Abubakar? Dole sai ka nuna yarinyar nan sanda kake mata ya ninka nata sau 100.
To,
Jamila, akwai abin da nake so in gaya miki, ban sani ba ko ya gaya miki. Ita dai maganar aure guda ɗaya ce, babu ƙarya a cikinta. Bawan Allah nan ba wannan ba ne aurensa na farko. Yana da mace, kuma tsakani da Allah suna zaman lafiya da matarsa. Ban sani ba ke ma in kin shigo za a ɗora daga kan wannan zaman lafiyan Allah yadda, saboda kar a je a samu tashin hankali a ciki. Ba ɓoye-ɓoye a maganar aure, tunda na fuskanci yana son ki tsakani da Allah. Jamila, ki riƙe shi tsakani da Allah, a fito ai abin nan in yin yin in barin bari.
Ba matsala, fatan da za mu yi shine Allah ka ba mu zaman lafiya baki ɗayan mu.
amin ya Allah.
Haka nake so in ci.
Kamar yadda ya roƙa mun wani abu, ki riƙe ni tsakani da Allah. To dan Allah za ki riƙe ni tsakani da Allah?
Amma fa Jamila, lokacin da ya alwala a nan ya bar waya da agogo.
Alhamdulillah. Kai, na yi sa'a fa.
Na ga lokacin har da hularsa, baka ɗauka ba da za mu fita?
Ai ba na jin, amma dai na ɗau hula.
A ka ɗau hula.
Gaskiya ni dai ban ga waya a nan wajen ba. Ko kuma ƙofar gidan a buɗe take yanzu, wataƙila ka shigo wani ya ɗauke.
Zai iya yiwuwa.
Kai ya aka yi baka ba da shi ajiya ba? Ai da ka bani na ajiye maka.
Ba komai dai, ba komai. Fatan mu dai Allah ya tabbatar mana da alkhairi ko?
Amin da alfarma annabi.
Yanzu dai kana nufin ka taso takanas domin ka gaya min magana da raina zai ɓaci ko?
Umma, ba na zo ne don gaya miki abin da ba zai miki daɗi ba. Kamar yadda na miki bayani, shi wannan aure da zan yi, dalilai ne suka jawo har zan ƙara wannan auren. Ita Amina, ina yawan jin kunyar abokaina in sun zo. Gaba ɗaya irin 'yan waye wannan ta zamani, Umma, duk ta rasa ta.
Baba, ai duk na sani. Wannan aure za ka yi shi ne ba don Allah ba. Saboda ka rena kawai zaɓin da muka yi ma. Yanzu baba, zaɓin da muka yi ma yarinya 'yar mutunci, 'yar arziki wacce ta san darajar kowa, ka ce wai ka rena wai za ka yi naka daban. Anya baba, wannan magana ta yi kuwa?
Umma, ai ba zan raina zaɓin ku ba. Ai zaɓin ku shine sahihin zaɓi a gare ni. Ni na tabbatar da haka. Ba ni da wata matsala da ita Amina. Amina tana da kirki ita ma. Matsala ta da ita ɗaya kamar da na miki bayani, rashin wayewa. Tana yawan bani kunya a wajen abokaina in sun zo. Ina zuwa gidajensu Umma, duk matansu wayayyu ne. Ilimin nan na zamani duk sun yi shi sosai. Amma ita duk wani abu da ya shafi ilimin zamani sai ki ga bata san komai a ciki. Zan auro wacce zan auro ne domin ita tana da ilimin zamani, kuma duk wani abu da aka rasa a wajen Amina ita sai ki ga an samu a wajenta. Wanda aka rasa a wajenta sai ki ga watakila an samu a wajen Amina. Dan Allah ina so ki kwantar da hankalinki ki karɓi wannan abin, insha Allahu ba zai zama matsala ba.
Tsaya, tsaya baba. Wannan aure matuƙar ka yi shi, to sai na fi Amina kishinta. Domin ka fi kowa sanin wace ce Amina a gurina matsayinta. Kuma ba zan taɓa yadda a zo a takura yarinyar nan ba. Duk yarinyar da ta shigo gidan da ta ce za ta takura mata, to za ta yi waje.
Umma, ni na san ladabi da biyayyanta ma zai sa ki so ta in ta zo.
A to ni dai na gaya maka.
Ni yanzu abin da nake so Umma, ki karɓi abin nan.
Ki yi haƙuri, ki saki ranki, domin sake ranki shi zai sa in tafi cikin farin ciki in kuma tunkara abin raina a sake. Kuma yarinyar nan akwai ladabi, Umma, in kika zo ke ma za ki yabe ta, na sani. In Allah ya ki saki ranki.
Yadda ka san ɗan jarida haka kake. In ka sa mutum a gaba tai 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 ko haɗiye yawo ba ka yi. Ni dai na gaya ma sharaɗi na.
A dai yi haƙuri.
Ba wacce za ta zo gidan nan ta takura a Amina, yarinyar nan mai hankali da ladabi da biyayya. Wallahi in ta takura mata dama waje za ta yi.
To ai ni ma ba zan bari a takura Amina ba. A dai yi haƙuri. Amina, Amina, ya kamata ki tsaya ki saurari abin da nake gaya miki.
Abubakar, abin da ka faɗa min gaske ne ko wasa?
Da zan miki wannan wasan da tuntuni na miki, ba yanzu ya kamata na yi miki ba. Amma ina so ki gane, ban ɗauko wannan auren domin in tozarta ki ko don in ci mutuncinki ko wani abu makamancin haka ba.
Saboda ban yi karatun boko ba? Saboda ban san abubuwa na shagaltar rayuwa ba na zamani? Wannan abin shi ya hana ka bani lasisin zama ni kaɗai a gidanka? Ko saboda kwafsa da ne a gaban abokananka shi yasa za ka min wannan horon?
Da na ka gaban ba lokaci ne ba, yanzu kuma da na zo miki da maganar, to yanzu lokacin yayi nan ƙara aure.
Tuni ka riga ka gama ƙirƙirar dalilin da za ka faɗa mini saboda za ka yi aure. To ba zan tambaye ka ba, kuma ba zan hana ka yi aure ba. Ka je, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Kada ki min mummunar fahimta, Amina. Ko ɗaya wannan tunanin naki ba haka yake ba.
Na san kana nuna tsoron fahimtata saboda abin da zan faɗa maka. A yanzu haka na san cewa ba ni ce a gabanka ba. Don haka ka je ka yi harkokinka, kada ka waiwaye ni. Ka sani na sani, ban da muhimmanci a wajenka.
Ke kuwa kike da muhimmanci a tare da ni. Amma
Ƙarin aure yakan zama ƙalubale, sai an jure akan batun ƙarin aure. Ƙarin aure, ƙarin aure.
Yauwa, Jamila, shikenan fa yanzu zaki tafi ki bar mu kenan ko?
Mu ai yayi lokaci ya riga yayi, gashi nan ma yana kallon mu. Ku da lokaci bai yi ba. Allah ya ba ku mazaje na gari.
To amin. Yauwa Jamila, ina so in tunatar da ke akan kake auren nan ki je ki miƙe kafa, ki san fa kina da kishiya.
Saratu kenan. To ta yaya ma haka zai faru? Ai tun daga diwan na shiga gidan nan wallahi sai ta fita. Kamar wai baki sani ba ne, ai yanzu ma rufa rufa nake mishi, rufan masa da halina nake, sai na shiga tukun zai san kowa ce ni. Ni zan zauna da kishiya? Tab ijan kalli cikin ido na ki gani.
Gaskiya na yarda da batun ki, na san za a aikata haka. Tabbas.
Na'am, Umma. Ga nan zuwa.
Yauwa Jamila, abin da nake so da ke, kin ga gashi yau zaki tafi gidan mijinki. Za kuma ki tarar da wata mata, ma'ana matarsa za ki zo mata a bakuwa. Kuma kin ga baki san irin karɓar da za ta yi miki ba. To saboda haka ya zama wajibinki ki riƙe wani makami. Makamin nan ba wani abu ba ne illa halinki da na sani na rashin barin ko ta kwana. Yauwa, saboda haka duk ta inda aka bullo miki kada ki saurara. Kar ki zama mai sauƙi sai ga wanda izo miki da sauƙi. Kin ji na gaya miki.
Na gane Umma, insha Allah.
Yauwa, bugu da ƙari. Sai kin zama kamar kare a fagen farauta. Ya bi da gudu ya kamo.
Insha Allah Umma, wannan ma ba sai kin faɗa ba. Zuba ido kawai ki gani.
Allah ya miki albarka. Saboda haka yanzu abin da za a yi sai ki je ki ƙara gyara jikinki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah da wannan zama da na ganmu. Yanzu abin da nake so da ku, ku zama masu haƙuri da juna. Sannan duk wani abu da za ku iya yi don ganin kun inganta wannan zaman nawa ko kuma namu a tsakaninmu, shi nake nema ku yi, domin yin hakan zai ba ku Fa'ida mai yawa, sannan za ku samu ladan ibadar Allah wa ma'ana zaman aure. Ina fata za ku yi haƙuri da juna, a zauna lafiya, a kawo abubuwan da za su zama ci gaba a tsakanin wannan zama namu.
Kai ma kanka ka san cewa ni ba ni da matsala. Matsala ta ce ɗaya zuwa biyu a gidan nan. Kaga in kicin ɗaya ne, gaskiya ni ba zan iya sharing ɗin kicin da ita ba. Saboda da zaran an maka amarya a gida, ita uwar gida tana jin cewa ita wannan amaryan za ta iya mata wani mugun abu ko kuma irin baƙaƙen halayyarta da ya sa mijinta ya je ya ƙaro wata zai iya zame mana matsala da ita. To in dai kicin ɗaya ne, ni kawai a neman min nawa.
Ƙarin aure yakan zama ƙalubale, sai an
Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Ni a cikin gidan nan zan zame miki kaman bana nan, saboda ni fa nan da kika gani ba gwanin shiga harkokin mutane ba ne.
Dama ai kaman ba kya gidan nan kike a wajena. Ni ai gwarzuwa ce wajen tsare gidana. Kuma ba a shiga min harka sai wanda na gayyato.
In dai ni ce kwa kin samu I don't care. To, zan shiga daga ciki.
Allah ya ba da sa in kin shiga kakki fito.
Ki yi haƙuri Amina. Ki zauna Amina kamar yadda na san ki a baya. Ma'ana ki ƙara haƙuri da wannan zama da za a yi shi a gidan nan.
Ba magana wani haƙuri da za ka yi min. Ka je ka kwashe gazawa ta duk ka gaya mata, ka ci mutunci na. Kalli fa, kalle ta fa zuwan farko da take min wulakanci, take min irin kallon rashin mutunci a gaban kana kallo.
Kin ga, na rantse babu wata magana ki da na ɗauka na je na gaya mata. Wani abubuwan da ta zauna ta gaya miki a nan, ta gaya miki ne kawai na ƙashin kanta, ba wai yana nufin ni ne na je na gaya mata wasu maganganu a kanki ba. Ke daga ganin yadda maganganun suke fitowa kin san kawai ta ebo su ne ta faɗa.
Ƙwarai kuwa, ka kare kanka, ka kuma kare ta. Lokaci guda. Eh Abubakar, ƙwarai da gaske kayi amarya. Na gani.
A irin zaman da na yi da ke a baya.
A ci amarci lafiya.
Ƙarin aure yakan zama ƙalubale, sai an jure akan batun ƙarin aure. Ƙarin aure.
To, ni zan tafi. Abin da nake so in ƙara tunasar ma shine matsayin Amina a gurina. Kar ka sake ka fifita wata a kanta. Ka ɗaga ido nan ka kalle ni. Wallahi, duk ran da na ji labari mutuncin Amina ya zube a cikin gidan nan ko, sai na yi kace-kace da naka. Amina, ki riƙe girman ki, kin ji? Yawwa. Ke ma, ki riƙe ƙanƙantarki. Saboda akwai matsala idan na ƙasa ya ƙi ya bi na sama.
Ƙarin aure yakan zama ƙalubale, sai an jure.
Amarya ran gida. To ni zan fita yanzu. Amma me ya kamata in taho miki da shi? Na kamar ranki a ɓaci. Haba amarya ta, ba farana ce ta ɓata rai ba yanzu. Dan Allah ki saki ranki.
Gaskiya akwai matsala Abubakar.
Ta me?
Gaskiya mahaifiyarka ba ta sona kwata-kwata.
Ba ki fahimci Umma ba ne. Me zai sa Umma ta ƙi ƙaunar ki? Ita Umma tana da saurin sabo ma. Ke dai ka shigo gidan yanzu a hankali za ta fahimci ki. Kuma abin da nake so ki gane, soyayyarta da Amina. Kin san mahaifiyar Amina aminiyarta ce kafin ta rasu. To kuma tun da ta rasu ta ga cewa ta zama marainiya, shine take nuna mata wannan ƙaunar saboda tana tausaya mata. Amma ke ba wai ba ta son ki ba ne. Da Allah kar ki kawo wannan tunanin. Haba.
Gaskiya Abubakar akwai matsala.
A'a, da Allah na ce miki babu. A'a. Matsalar me a nan gidan? Ai matsala ma ba ta shigowa nan gidan. Bari in je, me zan kawo miki?
Sai ka da abu mai daɗi kawai.
Za ki ci kaza? Ga bakin cin kaza. Ga to amma kin san akwai gasasshiya.
Akwai soyayya.
Mai daɗi kawai za ka kawo mu.
Allah.
Wallahi.
To shi kenan. A haɗo da kifi?
Ni dai dan Allah ka tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah.
Lafiya, Dr. Aminu? Me yake faruwa?
Allah Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yake faruwa ne?
Yanzu madan ta min waya, mahaifiyarta ta yi hatsari a hanyar Abuja.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Kuma maganar da nake ma ta mutu.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya gafarta mata.
Zan fita.
A'a, ai ban ga ta zama ba ni ma. Sai mu shirya mu je gaba ɗaya, amma zan bari in canza kaya ko?
Mu je canja kaya.
Mu je can room sai in sa kayana sai mu ƙarasa.
Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Na rantsi miki da Allah satin nan wallahi tallahi wallahi ba zan saba miki ba. Wallahi a satin nan zan kawo miki kuɗi. Na yadda na ji